Assalamu alaikum wa rahmatullah, da fatar kowa ya wuni lafiya. Kamar yadda muka alƙawali cewa za mu kawo muku bidiyon yadda za ku yi claiming Dogs coin ɗinku a duk lokacin da suka buɗe claiming. So ƙarfe 7, 7 PM, sun saki announcement cewa sun buɗe claim zuwa ga Telegram wallet da kuma centralized exchange. Idan muka ce centralized exchange, muna nufin irin su Bitget, irin su Bybit, irin su where is it called, irin su Gate.io haka, irin su Binance, duk da dai Binance har yanzu ba su ce komai ba game ga listing Dogs. So su dai ake nufi. Kamar yadda muka gani nan, suka ce "Claim to Telegram wallet and centralized exchange is now open." So yanzu za mu duba bot ɗinmu na Dogs, sai mu ce mu je open saboda mu samu instructions na procedures ɗin da za a yi following wurin claiming. So kamar yadda muka gani a nan, sai mu taɓa token claim hint ɗin ga, saboda a nan za mu ga next step to take. So ina ga har yanzu akwai saura. Let me close the app and open it again. Yawwa, so kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na rufe Telegram app ɗin, na sake buɗewa. Gashi nan ya nuna min deposit to exchange, kamar yadda kuke gani a nan, deposit to exchange. To za mu taɓa wannan deposit to exchange. A nan kamar yadda suka faɗi cewa muna da zaɓi guda biyu: ko dai mu tura ga exchange ko kuma mu yi redeeming, mu yi claiming zuwa Telegram wallet. Shine suka ce decentralized exchange irin su Trust Wallet, MetaMask ba a buɗe ba tukunna, kamar yadda kuke gani. Suka ce sai after listing. So yanzu sai mutum ya zaɓi choice ɗin shi, ko dai wayannan exchanges wayanda suka shafi irin su Bitget, irin su Bybit, irin su OKX, duk da dai OKX ya bar aiki Najeriya, irin su Gate.io da sauran dai waɗanda suka yi magana cewa za su yi listing Dogs, ko kuma mu tura wanda zai tura zuwa ga Telegram wallet. Shi kuma ga Telegram wallet na a nan kamar yadda kuke gani. So yanzu ni bari in zaɓi na ɗaya, exchanges, sai in ce continue. So kun ga sun nuna mana guda biyu, OKX da kuma Bybit. So idan kana ɗan Najeriya, kamar yadda kuka sani dai, Bybit za mu amfani da shi saboda OKX sun daina operating Najeriya. So yanzu za mu ɗauki Bybit, sai in ce send here. Sai suke tambaya ta cewa, "Do you have a Bybit account?" Duk da sun ce an Bybit account, but I think it is just a typing error. Ya kamata ya zama a Bybit account saboda B ce ta zo bayan, ba zai yiwu. So let's keep this kawai. Do you have a Bybit account? Nace yes, I have it. To yanzu nan kun ga abubuwan da suke tambaya: ko dai ka sa Bybit user ID ɗinka, UID, ko kuma Dogs deposit address da kuma memo, ko kuma in ce a gaba ɗayansu ake buƙata. Sorry, ana buƙatar Bybit user ID ɗinka da Dogs deposit address da kuma memo. So yanzu bari mu je Bybit account. Duk da dai na nuna muku yadda za ku yi copying wa'annan a Bybit account, amma dai bari in ƙara nuna muku a cikin wannan bidiyon. So za mu je Bybit. Wannan Bybit wallet ɗina kenan, ko in ce Bybit account ɗina kenan. So idan na zo nan Bybit ɗin, za mu taɓa, sorry, za mu taɓa wannan asset kamar yadda kuke gani a. Let me shift this. So I'm sorry, na so in yi shifting wannan abin kuma ya ƙi zuwa. So idan muka duba nan ƙasa, Nan kun gan shi inda na yi arrow ɗin nan ƙasa. Gashi nan ya nuna muna assets. Kun gan shi a nan wurin ko? So za mu taɓa wannan asset. Idan muka taɓa wannan asset, sai mu zo mu taɓa deposit here. Idan muka taɓa deposit, za mu jira ya loading, sai mu taɓa wannan ƙasa wanda ya nuna mana deposit crypto. Zan taɓa deposit crypto, sai in zo a search box a nan sama, sorry, nan sama. Zan taɓa wannan search box. Kun ganta a nan ko? This box. So idan na taɓa wannan box, zan rubuta Dogs. Ku duba da kyau yadda na yi typing ɗin shi, Dogs. Sai in dawo baya. Kun ga gashi nan Dogs, gashi nan ya fito a ƙasa, gashi nan da logon Dogs kamar yadda muke da shi a cikin Telegram. So zan taɓa wannan Dogs. Idan na taɓa, suka ce "Make sure that the chain type you make deposit to is the one you make withdrawal from." Sai in zaɓi wannan TON ɗin wannan. So yanzu zan taɓa wannan TON. Idan na taɓa wannan TON, za su nuna min notice, sai in sa OK. So kun ga nan ga mu da wallet address a sama, ga kuma memo ƙasa. Zan yi copying wannan wallet address, zan yi copying memo, in je in sa su a wurin su. Kun ga wurin copying a nan ko? Ga wurin copying nan, ga su nan guda biyu. So first of all, za mu ɗauki wallet address, sai mu koma, sai mu sa deposit address, mu yi pasting ɗin shi a ciki. Then mu koma, sai mu ɗauko memo. Na yi copying memo. Kun ga inda na yi, na taɓa na yi copying ɗin shi ko? This place. So na taɓa na yi copying memo, na ƙara dawowa cikin Telegram ɗina, na yi pasting wannan memo ɗin. Yanzu abu guda ya rage mana, Bybit user ID. Shi kuma zan dawo baya a home page, sai in taɓa wannan a kan mutum da ke sama. Kun gan shi ko? So zan taɓa wannan kan mutum. Idan na taɓa, kun ga UID gashi ya fito a nan. Gashi nan. Kun gan shi ko? To gashi da kuma wurin copying. Kun ga wurin copying ɗin shi ko? So zan taɓa wannan wurin copying. Idan na taɓa, kun ga ya ce min "Copied successfully." Sai in ƙara dawowa, sai in pasting ɗin shi cikin Bybit UID. So shikenan, na yi filling UID, na yi filling wallet address, na yi filling memo. Me ya rage? Sai in taɓa wannan send kamar yadda muke ganin shi a ƙasa. Sai in taɓa send. Sai suka ce "Confirm withdrawal of 43,728 Dogs to Bybit user ID, deposit address, memo." In yi confirming, saboda idan na yi kuskure zan iya losing token ɗina. Sai suka ce abu na biyu kuma in tabbatar da cewa na yi KYC verification. So my account is verified. Yanzu abin da zan yi shine zan taɓa I confirm this place. Zan taɓa I confirm. Shikenan, sun ce "It is done. You will get Dogs deposit before listing." So yanzu shikenan, na riga na yi submitting withdrawal request ɗina, na yi claiming. Kawai zan jira su fara distributing. Da sun yi distributing, zan je in gan shi cikin Bybit ɗina, kamar yadda wayanda suka yi Notcoin kun tuna yadda process ɗinsu yake. Bayan mun yi processing, mun yi placing withdrawal, daga baya sai suka turo mana token ɗinmu zuwa exchanges. Ina fatar duk wanda ya kalli wannan bidiyon zai fahimci yadda zai yi wannan, wanda yadda zai yi claiming Dogs token ɗin shi. Sannan ina ba waɗanda ba sa jin Hausa haƙuri, saboda dama channel ɗin mun yi shi ne saboda akwai 'yan uwanmu Hausawa da yawa waɗanda ba su, wasu ba lallai ne su fahimci yadda abin yake ba idan aka canza harshe. Amma dai na tabbatar da insha Allahu duk wanda ke fahimtar, ko da mutum baya jin Hausa, idan ya duba zai ga procedure da aka bi kuma and he could be able to make it. Na gode ƙwarai, ina muku kowa fatan alkhairi. Allah ya sa mu ga alkhairi.